Allah ya ba mu labarin abin da muka bayan jiya na cewa Annabi Ibrahim sai ya ce to sai ya yi abin da zai jawo hankalinsu su gane cewa lallai wa'innan gumakan ba alloli ba ne. Shine sai ya makale ya ce shi ba shi da lafiya, ba zai je ko ina ba. Da ƙarshe Annabi Ibrahim ya sassara su. To bayan sun dawo shine suka taho a guje cikin hanzari da sauri, an ba su labarin abin da ya faru da wa'innan alloli. Me ya faru? Ya kai mana haka Ibrahim? Me yasa kai mana haka? Kamar yadda muka ba da labari jiya a cikin Suratul Anbiya. Shine sai Annabi Ibrahim ya ce, a ta'buduna ma tanhitu? Yanzu in ba rashin basira ba, ya za ku riƙa sassaƙar abubuwa, ku ƙeri abubuwa da hannayenku kuma ku kuma komo kuna bautar su? Shine a ta'buduna ma tanhitu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Alhali kuma Allah shine ya halicce ku, shine ya halicci duk abin da kuke aikatawa. Allah shi ya halicce ku, ya halicci duk abin da kuke yi. Tafiya da kuke yi, Allah ne ya halicce ta. Numfashi da kuke yi, Allah ne ya halicce shi. Abinci da kuke ci, Allah ne ya halicce shi. Babu abin da ba halitta Allah ba. Allah ne kawai ba halitta ba. Saboda haka wanne ya halitta shi ya fi cancantar bauta ko wanda aka halitta? To shi yasa kuka ga annabawa sun zo ne su tsame bayi daga bautar bayi ‘yan uwansu zuwa bautar Ubangijin bayi, saboda shi ne cancanci bauta, subhanahu wa ta'ala. Kun ga a nan gurin Allah ya ba mu labari. Na karanto waɗannan ne don mu ƙara jin irin dalilan da Annabi Ibrahim ya kafa musu na hankali, wanda suke nuna me? Suke nuna rashin cancantar duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, kuma da gunki da mutum a wannan babin ɗaya ne. Shi yasa na taɓa gaya muku cewa malamai sun ce zai shiga cikin roƙo na shirka shine ka roƙi mutum ɗan uwanka abin da ba zai iya maka ba, shirka ne. Mutum zai iya baka magani ko? In ka roƙe shi ka ce da Allah ka taimaka min da maganin ciwon kai, wannan ba shirka ba ne. Amma mutum ɗan uwanka zai iya baka lafiya? To wannan Allah ne kaɗai zai yi. To in ka roƙi ɗan uwanka wannan aikin da Allah ne kaɗai yake yi, shirka ne. Mutum zai iya baka kuɗi, amma zai iya azurta ka? To roƙon shi kuɗi babu laifi, amma ka ce yi min arziki ka azurta ni, wannan shirka ne. Ina fatan mun gane. So sai kun bambance tsakanin wa'innan abubuwan guda biyu, saboda wasu wa'inda suke makakku sai su zo suna ruɗa mutane ta hanyar haɗa irin wa'innan abubuwa, kuma abubuwan araba suke. Ina fatan mun gane. Mutum zai iya taimakon ka ya miƙo maka wani abu da kake so ka ɗauka. Ina fatan mun gane. Amma zai iya tsamo ka daga cikin wata halaka idan ka samu kanka? Allah ne zai iya. Ina fatan mun gane. To kun ga wannan nau'i ne. To nau'i na biyu wanda da yawa ba sa ɗauka shirka ne, shine ka roƙi mutum wanda yake raye abin da inda yana kusa zai iya maka, amma kuma a lokacin da kake roƙon shi baya jin ka, bai san me kake yi ba. Misali yanzu wani wanda kake so ka nemi gudunmawar shi yana Kano ko yana wata jiha, kai ko ba a Kano ba, ka ɗauka ko a nan yake a waje, a nan waje, kawai sai ka riƙa kiran sunan shi kana cewa ya taimaka maka, kuma da yana kusa abin da kake roƙon shi zai iya, amma yanzu baya kusa. Ta ya aka yi haka ya zama shirka? Ta ya aka haka ya zama shirka? Ya zama shirka ne ta sanadiyar ka mai da shi, ka ba shi wata sifa irin ta Allah, saboda Allah shi ne yake jin ka koda baya kusa da kai. Allah yana saman sammai bakwai, amma yana kallon ka, yana jin ka, ba abin da yake ɓuya naka. Abin da yake cikin zuciyarka ya sani. Shi ko yanzu wanda yake waje, wannan lasifikan nan ba ta zuwa gurin shi, bai san me muke yi a nan ba. To idan muka zo muna ta kira, muna gaya masa bukatunmu a nan gurin, muna gaya mai, shi yana can bai san ma me muke yi ba. Ma'ana mun ba shi sifar Allah wanda yake iya jin mu koda baya kusa da mu. An fahimci wannan da kyau? So saboda haka sai an riƙa kiyaye irin wa'innan matsalolin. Shi sa kuka ji manzon Allah ya ce shirka ta fi sawun tururuwa baka wadda ta yi tafiya a kan baƙin dutse a cikin duhun dare ɓuya. Sawun baƙar tururuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun dare, shirka ta fi ta ɓuya, ta fi wannan sawun ɓuya. Shi sa da sahabbai suka ji wannan suka ce, ya Rasulullah, ina za mu kai kanmu, ya za mu yi kenan? Sai manzo Allah ya ce ku riƙa yin wannan addu'ar, ku riƙa cewa Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Ya Allah, muna neman tsarinka mu riƙa yin shirka da kai alhali muna sane. Ya Allah, muna neman wato gafararka abin da muka aikata wanda ba mu sani ba. Ina fatan mun gane. So saboda haka wannan kenan. To abu na uku wanda yake da alaka da ja'in jaɗin da muka alƙawaranta za mu faɗa na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shine ja'in jaɗin da ya wakana tsakanin shi da sarkin garinsu, wanda yake shine Namarudu, Annamrud kenan, wanda muke ce mai Lamarudu ko, wanda yake shi kanshi ya kira kanshi Allah. Kuma ku gane ɓannar da take cikin irin wannan, ɓannar da take cikin irin wannan. Yanzu tunda sun ɗauko gunki da baya ji baya gani, su suka sassaƙa shi suka aje shi suka ce Allah ne, sun isa su musanta wa sarki ya ce shi ma Allah ne? Ai ba su isa su musanta ba. Ina fatan mun gane. Yanzu idan ka zo ka ce shehunka Allah ne, sai wani shi ma sai zo ya ce shehun shi Allah ne, ka isa ka ce shehunka ba Allah ba ne naka ne, shehun shi ba Allah ba ne naka ne Allah? Da wanne dalili naka ya zama Allah nashi bai zama Allah ba? Kun ga yadda banna take buɗewa to. Ina fatan mun gane. To shi sa ake rufe ƙofar banna, banna ƙofar ta rufe ta ake. To shi ma Namarudi da ya tashi sai ya ce shi ma Allah ne. Allah ya ba mu wannan kisa cikin suratul Baqara, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi, shin baka ga mutumin da ya zo yana ja'in ja da musu da jayayya da Annabi Ibrahim ba game da ubangijinsa? An atahu Allahul mulk, wai kawai saboda Allah ya bashi mulki. Subhanallah, ku ji wannan maganar da Allah ya faɗa. Kuma da yawa daga cikin masu mulki, mulkinsu yana ruɗarsu suna shiga gonar Ubangiji. Shine darasin da yake cikin wannan gabar. An atahu Allahul mulk, kawai saboda Allah ya ara masa mulki, har sai ya riƙa jin mulkin shi ya kai ce shi ma Allah ne, mulkin shi ya kai ya hana abin da Allah yake umarni da shi, mulkin shi ya kai ya yi umarni da abin da Allah ya hana, mulkin shi ya kai ya shar'anta kamar yadda Allah yake shar'antawa. Guda nawa mulkin naka yake? Wane ne ya baka mulkin? Waye mamallakin mulkin? Saboda haka ka san matsayinka. Dan kana kujerar shugaban ƙasa ko kana kujerar gwamna, to ka sani kai mulkin da aka baka gutsuro maka aka yi, aro ne aka ɗan bincino aka miƙa maka aka ce kula da shi. In kana so ka gane kai ba wata tsiya ba ne, yau a sauke ka a wannan mulkin ko ta ka ta ƙare, ka gani. Za ka gane cewa kai ba wata tsiya ba ne. Wannan mulkin dama shi ne Allah yake so ya nuna maka, a nan ikon yake. Ina fatan mun gane. Amma yanzu ka je ka samu tsofaffin shugabannin ƙasa, ina masu tsaron, ina tsaron, ina ikon, ina umarnin, ina abin da yake akwai, suna ina? Babu shi. Yau ɗin nan kai ne a yau, yau an sauke ka, minti ɗaya an sauke ka, ka zama ba kai ba. Duk umarnin da kake bayarwa wallahi ba kai saka ba da shi ba, in ma ka bayar ba za a bu ba. Saboda Allah ya ƙwace wannan sifar Da yake so ya nuna maka ka gane matsayin wannan sifar. Ina fatan mun gane. To shi sa Allah ya ce an atahu Allahul mulka, wai kawai dan Allah ya dan bincina masa mulki, har sai yake jin mulkin shi ya kai ya ce shi ma Allah ne, shi ma ya cancanci a bauta masa. To sai Annabi Ibrahim ya je ya tattauna da shi. Kun ga wannan ya nuna muku Annabi Ibrahim jarumi ne, bai da tsoro. Ya tattauna da mahaifin shi, ya tar al'umma fa baki ɗaya, gungu na al'ummar gari, shi kaɗai ya tarke su, ya tare su. To yanzu uwa uba ka kaf ɗungurungum, wai Bahaushe ya ce haihuwa har hanji, yanzu ya ma tafi fada. Kai ma da ka ce kai Allah ne, na zo mu tattauna, ka tabbatar da kai Allah ne, ni kuma zan tabbatar maka kai ba Allah ba ne. Wannan ya nuna muku mai da'awa ba matsoraci ba ne, kuma ba a san baya daga cikin sifan mai da'awa ya zama matsoraci. Shi sa kuka ji an ce manzon Allah kana nabi kana rasulullahi ashja'un nas, manzon Allah ya fi kowa jarunta. Saboda ita kanta faɗan gaskiya jarunta ce. Idan baka zama jarumi ba, wallahi kana ji kana kallon gaskiya zaka tauye ka ƙi faɗarta, ko saboda wani abu da ake maka na alheri, ko saboda tsoro, ko saboda kaza. Amma ku ɗauko annabawa duka za ku ga jarumai ne. Yanzu ku kalli Annabi Musa da ne tarki Fir'auna. Fir'auna yake ga masa, ya ce kai Musa, ni kake kana gaya wannan maganar? Kwanan nan ne ka a nan gidan ka taso kana gaya min wannan maganar? Annabi Musa ya ce gaskiya ce kuma an gaya maka ita. Ku duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan ya nuna maka in dai za ka yi da'awa kana da buƙatar ka zama jarumi, saboda ba abin da ba za ka gani ba na barazana, ba tuggun da ba za ka haɗu da shi ba, ba sharrin da ba za ka haɗu da shi ba, wallahi babu shi. A cinno maka mata, a haɗa ka da kuɗi, a haɗa ka da kaza, duk ana neman tuntuɓanka saboda a ɗauko hotonka a fito da mutane a ce to shi kenan ga su wa'inda kuke gani kuna cewa su ne na Allah, to ga su su mata tattun 'yan iska ne. Haka ake su yi. Wai fa duk akan me? Dan aiwa addinin Allah sabotage. In ba haka ba menene na wannan? Me a ciki? Gyara kayan kayi bai zama sauƙi maraba ba. Yi daidai sai ya zama laifi. To shine sai Annabi Ibrahim yake ce masa, idh qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim yake ce masa, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ni fa ba kai ba ne Ubangiji na, Ubangiji na shine wanda yake kashewa yake rayawa. Sai Namarudu sai ya ce masa, ana uhyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. To kun ga annan Allah ya dakatar da labarin, bai ba mu labarin me ya faru Annabi Ibrahim bai abu ba, saboda zai iya yiwa irin kisan dujal da rayawar dujal yake yi. A yanzu idan mutum ya kira wani sai ya kashe shi, sai ya ce kai kuma je ka, me yayi? Ya kashe ya raya. Wannan dabara yake so yi wa Annabi Ibrahim. Ina fatan mun gane. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, abin magana kashewa da rayawa batta. Ina fatan mun gane. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa, Ubangiji na ni wanda nake bauta shine wanda yake fito da rana, yake ba ta iko ta hudo daga gabas ta faɗi a yamma. Yanzu tun da kai ubangijin ne, ina so kai kuma ranar ka ta hudo daga yamma ta faɗi a gabas. Ina fatan mun gane. A fada kuma ake a gaban jama'a. Ba sai hankalin sarki ya tashi ba, ido ya jajawur, jijiyoyi suka fara kumbura, sarki ya rude. Shine fabuhitan ladhi kafara, ma'ana kawai sai ya rude ya fara sambatu. Zaka mana rashin mutunci, wa ma ya shigo da shi nan gurin? Kufa da uban me kuke a nan? Sai aka nemi a fitar da Annabi Ibrahim. Tattauna ake, ranka ya daɗe, ka ce kai Allah ne. To wallahi duk mutumin da ya zo yana maka irin wannan da'awar ta banza, ka natsu. In kana da masaniya a ƙur'ani, shiga cikin ƙur'ani, cikin sauƙi za ka yi maganin shi. In ba ka da ita, dimanci sauraron malamai wa'inda za su karantar da kai karatu wanda zai amfane ka, ya ƙara maka imani kuma ya wayan maka da kai a cikin musulunci. Domin akwai karatun da in ka sake ƙara nausar da kai dawa zai yi kawai.
Ka samu malami bauɗaɗɗe, zai bauɗar da kai. Ka samu malami da yake kan